Akwai wata yarinya da ta bayyana a Kano, asali daga Yola ta taso. Malam, ta zo har da sarakuna da masu kuɗi da masu mulki, sai ga duk ta siya gidajen unguwa. Aka zo aka gaya min mata suna ta layi, suna ta layi, suna zuwa da ruwa a cikin roba, tana bin layi tana karɓa, wata na musu addu'a. Sai na taru mota huɗu ta 'yan Hizba, na caji a ɗauko min ita, ko mai take da shi a taho da shi, in ma aljani ne shi ma a sako shi a mota a ɗauro shi a taho da shi. Aka je aka kamo ta, duk gidajen rediyon da suke Kano sun sa program ɗin. Aka je aka kamo ta, aka zo da ita. Na tambaye ta, me ya ki Kano, me kike yi? Ta ce, yawwa, ni asali yar Yola ce, in ka tambayi Shek Bala Lau ma ya san gidanmu, mijina kuma dokta ne, yana aiki a Lagos, ni an kai ni Masar ne in yi karatu. Da aka kai ni Masar karatu, to ina karatu a Masar, rannan na dawo daga karatu, ina cikin ɗaki, kawai sai na ga ɗakin ya buɗe, sai ga wani dogon mutum ya sauko. Ta ce harshensa yana sakkowa, yana sakkowa, sai da ya taɓa ƙasa. Sannan na haka bana gano kansa, ya shiga har cikin hadari. Sai ya gaya min sunansa, ya ce shi aljani ne, an zaɓe ni a matsayin wacce zan dinga ba da magani, kuma shi ne aljani na, an haɗa mu. Ta ce daga nan duk abin da ya bani, idan na sa mutum a ruwa na bashi, duk ciwon da yake sai ya warke. To mun fara zama a Yola, mun fara zama a kaza, yanzu muka dawo Kano. Malam, har da sarakuna sun bata gidaje. Na ce, to yanzu kin ga ni ban ga aljanin nan ba, in kina son ki tabbatar min da gaskiya abin da kika faɗa, ya fito. Ta ce ai in ya fito, ai ba zai fito ba ma, sai a cikin ɗaki mai duhu wanda babu haske ko ƙwaya ɗaya. Na ce wa 'yan Hizba, ina za a samu? Suka ce ga ofishin can a rurrufe. Kafin ka ce mai, 'yan Hizba sun samar da ɗaki mai duhu. Na ce shiga ki samo shi. Ta shiga, aka ba ta lokaci, shiru shiru shiru, bai zo ba. Har 'yan jarida sun ji labari, an zo an cika ofis ɗina cewa na kamo wata mata, kuma sannan gashi ta ce za ta bayyana da aljani. To kowa ya zo ya ga aljani don ya hira da shi. Aljani ya ki bayyana fitir. Sai na ce mata, to ke yanzu ga 'yan jarida sun zo, ga ki ke baki bayyana da aljanin nan ba, ya za a yi? Sai ta ce fushi yayi. Na ce saboda me? Ta ce kai zai zo ya gani da daddare 12n dare, kakkai bacci, zai zo bakin gadonka, ya gaya min zai zo ku yi magana da shi, kuma da safe za ka gaya duniya. Na ce to Allah ya kashi lafiya. Na tafi gida, malam, 12 ina zaune, sai da 12 ta da minti 5 ina jin bacci, amma na ƙin bacci, sannan na kwanta.
Kana ta azkar.
Ban gan shi ba. Tana na rufe a Hizba. Da na fito da safe aka zo, na ce mata bai zo ba. Ta ce ya gaya mata dalilin da ya sa ya ƙi zuwa. Na ce me dalili? Ta ce bai ɗauki abin da zafi ba ne, amma yanzu ka fusata shi, idan ya bayyana wani abu zai same ka. Na ce na yadda, in dai daga gare shi ne, na san Allah ya fi ƙarfinsa, ki gaya masa ya zo. To yanzu ya ƙara awa 2, sai ƙarfe 2. Mala, yarinyar nan ta hana ni bacci ƙarfe 2. Na tsaya, to kan da bacci a ce ya zo bai same ni ba. Ƙarfe 2n dare bai zo ba. To sai na tabbatar ƙarya take yi. Saboda haka 'yan jarida suka zo, aka zo aka to ke yanzu malam, to me zaka ce? Nace ƙarya take yi, macuciya ce, azzalima ce, sannan kuma damfara take, sannan tsafi take, sannan kaza take. Saboda haka a tattara ina ta ina ta, a kore ta daga Kano. Akwai cikin malamanmu na sunna hatta ta yi gidansa da yake suna makotaka ta yamma, ya an fara ciniki zai siyan mata. Da ya ji wannan labarin shi ma ya fasa. Na ce ƙarya kike wa Sheikh Bala Lau, Sheikh Bala Lau bai san ki ba. Na ce Sheikh Bala Lau shine shugabanmu gaba ɗaya na Ahlus Sunna, biki san shi ba, bai san ki ba. Ina zuwa Yola, Malam Muktar ya gayyace ni Yola. Ina zuwa sai ga mijin sun zo gidan Malam Muktar Yola. Malam suka ce mu ai su ne, shine mijin matan nan da na kora, suna nan sun haɗa takardu za su kai ni kotu. Nace kotun me kuma? Aljani ta ce tana da shi. Nace i bayyana. Ya ki bayyana, shi ya cutar da ita. Da ya bayyana da tuni mun gama abin da za mu yi ma an wuce gurin. To kun ji irin damfarar da suke yi. Mata suka taru, malam, aka taru mata. Haka ana nan kawai sai wani ya je ya tsaga a jikin wata bishiya a wani ƙauye a Bichi, ya tsaga sunan Allah, ya sa ya karta. To dama a jikin bishiya ɗanya, idan ka sa kusa ko allura ka karta ka rubuta sunan Allah, bayan sati gurin zai toho. In ya toho sai sunan Allah ya fito a jikin bishiyar kamar a jikinta ya zo.
Kawai sai ya kira mutane ya ce wata bishiyar Allah ta bayyana, kuma duk wanda ya ci ganyen bishiyar nan ga abin da ya sa. Kafin ka ce mutum sama da 10,000 sun cika ƙauyen nan. Aka ce malam gashi can an fara shirka, ana cin wata bishiya ana shafa ta, mata masu waɗanda ba su haihu ba, mai rashin lafiya, mai larura, mai rashin miji ta shafa ta ce Allah ya ta bata samu miji ba, ya ki wannan bishiya ki ba abin nan. Na ce wallahi sai an sare bishiyar nan. Yan sanda suka ce malam kuka shiga gurin nan za a yi kare jini biri jini, mutane sun yi imani da bishiyar. Ce wallahi ko za mu mutu sai mun share bishiyar nan. Na ɗauki 'yan hizba, na ɗauki 'yan hizba 1,000 suka je, aka dinga fafata da mutane, wallahi ba za a sare wannan bishiyar. Malam sai da suka kamun bishiyar nan gunduwa gunduwa aka yi da ita, amma an yi jina-jina da 'yan hizba suka sare ta gunduwa gunduwa, suka zubo ta a Hilux, aka zo aka aje ta ajina a ofis ina. Na kira 'yan jarida na ce to ga wannan bishiyar da aka ce Allah ce ko ta Allah ce ko ta ko duk bishiya ma ta Allah ce, amma jibi shirkar da aka fara yi da ita. Saboda haka matsafa na nan, matsafa na nan, bokaye na nan, suna nan masu haɗe-haɗe da jini. Kuma wannan yankin naku yana daga cikin guraren da ake zuwa ake yin tsafi har daga Najeriya. To da akwai maguzawa waɗanda su ba kiristoci ba ne, su ba musulmi ba ne, suna da irin waɗannan tsofin na kaka da kakanni, irin abubuwa na dodanni waɗanda suke shan jini. Sai ka ga mutum wai da addininsa da musuluncinsa ya tashi ya tafi wajen boka ya ji wai a bashi magani, ko ya ji a yi masa tsafi, ko a yi masa sihiri akan neman duniya, ya asarar lahirarsa. Akwai wani.